Gari ya waye a Najeriya da Nijar, kamar da Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar sojin saman Ukraine ta ce jiragen saman Rasha sun harba bama-bamai zuwa cikin Ukraine jim kaɗan bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wuta da Kremlin ɗin ta sanar. Fiye da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam 20 na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa al'ummar Falasɗinawa a Gaza na fuskantar barazanar shafewa daga doron ƙasa. A Najeriya, da alama sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP mai hamayya, Injiniya Buba Galadima, ya zunguro sama da kara a fagen siyasar ƙasar bayan shawartar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya haƙura da takara a zaɓe mai zuwa.
Kalaman irin su Buba Galadima, ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba, ba su da wani makoma a siyasar wannan ƙasa.
Buba Galadima yana sahun gaba a tafiyar Buhari. An tsaya zaɓe so uku ana ɓari. Su Malam Nasiru ‘yan Rufa'i suka shigo, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamitin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wata matsala da ta addabi ƙasar.
Mutane suka bizire suka mai da abun kasuwa kenan, ba ƙaramin kwamiti ba ne, tun da yau duk kwamitin da ya zama ya ce zai yaƙi da fataucin ƙwaya, lalle yaƙi ne zai da ta'addanci, kuma mun san ta'addanci ba abun wargi ba ne.
To za ku je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce jiragen saman Rasha sun harba babamai yankin Sumi da ke arewacin Ukraine ɗin jim kaɗan bayan da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Kremlin ɗin ta sanar da kanta ta fara aiki a hukumance. Ba a tabbatar da da'awar da Ukraine ɗin ke yi ba. Rasha dai ta ce tsagaita buɗe wuta tsawon kwanaki ukun ya zo daidai da bukukuwan tunawa da ranar kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Kyiv ta yi fitali da tsagaita wutar, tana mai jaddada yin kira ga Rasha idan da gaske take to ta amince da ta wata guda. Yau Alhamis ne ake bukukuwan cika shekaru 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Turai. Ranar 8 ga Mayun 1945 ne aka ba da sanarwar kawo ƙarshen yaƙin a Birtaniya da Faransa.
The surrender of Nazi Germany was confirmed live on radio by the
Wakiliyar BBC ta ce shugaban Faransa na wancan lokaci Charles de Gaulle ne ya tabbatar da sarandar 'yan Nazin kai tsaye ta rediyo. A yanzu kuma magajinsa na wannan zamanin Emmanuel Macron zai jagoranci wani gagarumin bikin tunawa da wannan rana a ƙasan ginin tarihin nan na Arc de Triomphe a birnin Paris. A London ma za a gudanar da bukukuwan yin godiya da shukura. Jamhuriyar Czech za ta yi nata bukukuwan ne a birnin Prague, yayin da Austria za a yi bireɗan a dandalin Heldenplatz da ke birnin Vienna. A Amurka ma za a yi bikin, har ma an jiyo shugaba Trump yana cewa albarkacin shigar ƙasarsa ne aka murƙushe sojojin kundin bala na Hitler. Rundunar sojin India ta ce an yi musayar wuta da ƙananan makamai cikin dare tsakaninta da makwabciyarta Pakistan a kan iyakar yankin Kashmir. Bangaren India ya yi iƙirarin cewa sojojin Pakistan sun yi lugudan wuta a tsallaken iyakar ƙasashen biyu, abin da ya sa ita ma ta mayar da martani. A halin da ake ciki dai, an ce an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa a kusa da garuruwan Lahore da Gujranwala na Pakistan. Wata jarida a Pakistan ta rawaito majiyar soja na cewa an harbo wani jirgin Indiya marar matuƙi.
In some places, the schools are closed, especially in border districts.
Wakilin BBC ya ce an rufe makarantu a wasu yankuna, musamman a gundumar Bara. Kana lamarin na ci gaba da haifar da hana tashin jiragen sama. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fiye da shekaru ko kuma ce fiye da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam 20 na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa al'ummar Falasɗinawa a Gaza na fuskantar barazanar shafewa daga doron ƙasa sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ba ji ba gani. Sun ce ana wulaƙanta rayukan bil'adama a yankin ta hanyar hana su abinci da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Kuma Isra'ila na yin hakan gaba gaɗi da gadara ba tare da fargabar fuskantar hukunci daga kowa ba. Isra'ila dai ta ce ta faɗaɗa, wato dole ne ta faɗaɗa hare-harenta a zirin domin murƙushe mayaƙan Hamas.
Jiya Laraba wata babbar ƙungiyar agaji mai suna World Central Kitchen ta ce lokaci ya yi da ala tilas za ta dakatar da ayyukanta a yankin. Manyan limaman ɗariƙar Katolika 133 da ke zaɓen sabon Paparoma za su sake zama a Ikkilisiyar Sistine nan gaba a yau domin yin zaɓe a rana ta biyu. Jiya Laraba an ga baƙin hayaƙi na tasowa ta saman hasumiyar ikkilisiyar, abin da ke nuna limaman ba su iya cimma matsaya kan wanda za su zaɓa a zagayen farko ba. Za a ci gaba da kaɗa ƙuri'ar har nan da kwanaki masu zuwa har sai an samu wanda ya lashe kaso 2 bisa 3 na ƙuri'un da aka kaɗa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, rundunar sojin saman Ukraine ta ce jiragen yaƙin Rasha sun kaddamar da wasu wato hare-haren bama-bamai a yankin Sumy na arewacin Ukraine ɗin, jim kaɗan bayan sanarwar dakatar da buɗe wuta ta ƙashin kai da Rasha ta ayyana. Sai dai kuma babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da ikirarin Ukraine ɗin. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Rasha dai ta sanar da dakatar da buɗe wutar ta kwana 3 ne a yaƙin da take da Ukraine albarkacin bikin cika shekara 80 da nasarar murƙushe gwamnatin 'yan Nazi ta Jamus a yaƙin duniya na biyu. Da safiyar Alhamis ɗin ne dakatarwar ta fara aiki, inda sararin samaniyar manyan biranen Ukraine suka kasance shiru saɓanin yadda suke kafin wannan lokaci, daga jerin hare-haren dare daga jiragen sama marasa matuƙa na yaƙi da kuma makamai masu linzami na Rasha. Sai dai kuma rundunar sojin saman Ukraine ta ce bayan wannan shiru da aka ji na hare-haren sakamakon sanarwar ta Rasha, jiragen sama na yaƙi na Rashar sun ƙaddamar da hare-hare biyu a yankin Sumi na arewacin Ukraine ɗin. Babu dai rahoton wata illa da hare-haren suka yi, kuma babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da ikirarin na Ukraine. Daman tun da farko Ukraine ɗin ta yi shagube kan dakatarwar ta kwana 3, inda shugaba Zelensky ya nanata cewa da Kyiv ke son gani shine tsagaita yaƙin na tsawon kwana 30 da kuma martanin sojinsa na saba hata dakatarwar ta kwana 3 da Rasha ta ayyana. A jawabin da ya na dare, Zelensky ya ƙara suka ga Rasha kan kin yarda da buƙatarsa ta kwana 30 ɗin.
І абсолютно справедливо, що російське небо
Ya ce, ba shakka ya dace da yadda sararin samaniyar Rasha, sararin samaniyar masu mamaya, shi ma baya cikin kwanciyar hankali a yau, kamar yadda namu yake. Har yanzu, shawararmu ta dakatar da buɗe wuta tsawon akalla kwana 30 na nan daram.
Залишається в силі.
Daga cikin tanade-tanaden da Rasha ta yi na bikin ranar nasarar yaƙin duniya na biyu, shugaba Putin ya gayyaci shugaba Xi Jinping na China da sauran shugabanni zuwa Moscow. Haka kuma za a yi wani gagarumin fareti na soji a dandalin Red Square na Moscow a gobe Juma'a.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, can ma kan batun tsaron, inda gwamnatin ƙasar ta yi kira ga kafafen watsa labarai su daina yayata ayyukan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai fiye da kima, tana mai cewa ƙungiyoyin na amfani da shafukan sada zumunta wajen yaɗa farfaganda. Ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris, wanda ya wannan kiran a wani taron manema labarai, ya ce kafafen watsa labarai yana da muhimmiyar rawar takawa wajen taimakawa dakarun ƙasar a yaƙi da ta'addanci ta hanyar bayar da bayanan irin ƙoƙari da sadaukarwar da suke yi. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na Abdu Halilu.
A Najeriya lamarin tsaro ya kasance cikin sahun farko daga cikin abubuwan da al'ummar ƙasar ke son gani ya ƙara samun ingantuwa. To sai dai daga ɓangaren gwamnati ana shaidawa 'yan ƙasar irin ƙoƙari da kuma nasarorin da ake samu a cikin yaƙin da ta'addanci a cikin ƙasar. Kamar yadda Minista Muhammad Idris na ma'aikatar yaɗa labarai ya shaida ma manema labarai.
Irin nasarorin da aka samu daga shekara 2 baya kawa yanzu, an kashe na kashewa mutanen da wa'annan 'yan ta'adda ne wanda suka hana mutane su yi bacci, suna ta kashe mutane. To su ma an samu galaba a kansu, an kashe su da yawa, cikinsu ma har da manyan-manyan su wanda mutanen Najeriya, musamman mutanen jihohin Arewa, sun riga sun san su. Sannan kuma akwai waɗanda aka jibkata, akwai waɗanda kuma sun gudu. Yanzu haka an matse masu sarari, sai su gudu su je nan wurin, su dawo nan wurin, su koma can wurin, saboda irin wuta da suke sha daga wato hukumomin tsaro na Najeriya. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki alwashi lalle ne sai an ga bayan wa'annan 'yan ta'adda wa'anda suka hana mutane su zauna sakat, suka hana manoma su je gonakinsu domin su je su yi aikin noma. An samu gagarumin ci gaba.
A game da wannan ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi, ko da akwai wani wa'adi da aka saka wajen kawo ƙarshen wannan lamari na kai hare-hare baki ɗaya a Najeriya, ga abin da ministan ke cewa.
Kullum abin da muke cewa shine wannan harka na tsaro ba yanda za a yi a ce rana ɗaya kakaf a ce an gama da shi 100%. Abin da nake son mutane su gane kenan, wa'annan sun daɗe suna ta irin wannan mugun aika-aika, to sai a hankali a hankali za a ci nasara a gare su. Gwamnati bata ce an ci ƙarfin mutanen nan gaba ɗaya ba, gwamnati ce ba haka muke nihi ba, amma abin da muke son mu ce shine an samu gagarumin ci gaba daga yadda wato abin yake misali shekara 2 zuwa 3 baya da kuma abin da muke da shi a yanzu.
Sai dai kuma ministan ya yi wani kira mai sosa zuciya zuwa ga manema labarai da kafofin sadarwa da ke cikin ƙasar game da yadda ake talla ayyukan 'yan ta'addar a matsayin wata farfaganda.
Kira da nake yi wanda yake babba shine ku 'yan jarida ya kamata ku sani fa cewa wannan ita ce ƙasar tamu. Ba za ku yadda kawai kowane lokaci a riƙa ɗaukar labarin 'yan ta'adda ana fifita su, ana yawo da su, ana nuna su da bindigogi kamar su ne masu nasara ba. Ku dole ku gaya ma mutane gaskiyan abubuwan da nasarorin da hukumomin tsaro suke samu akan 'yan ta'adda. Bai yiwuwa mu ci gaba da kawai mu fifita wa'annan 'yan ta'adda, muna ba su dama suna faɗi abubuwa, suna propaganda domin su tsoratar da mutane ko kuma su samu galaba. Aikin jarida fa aiki ne fa wanda ya kamata a yi shi da kuma kishin ƙasa.
Yau shekaru kusan 15 kenan da lamarin ta'addanci ya kunno kai a Najeriya da ƙungiyar farko ta Boko Haram, inda yanzu haka ake ci gaba da samun wasu ƙungiyoyin na 'yan bindiga kamar ƙungiyar Lakurawa da ƙungiyar Mamudu da dai sauransu. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu muna Najeriya, amma wannan karan kan batun siyasa, inda ɓangarorin jagoran adawar ƙasar Atiku Abubakar da na tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i sun mayar da martani ga kalaman da sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP ya yi akan 'yan siyasar biyu. Injiniya Buba Galadima da ya shawarci Atiku Abubakar da kada ya sake tsayawa takara saboda shekarunsa sun ja. Yayin da kuma yawa jam'iyyar SDP kashedi game da baiwa Nasir El Rufa'i wani matsayi a cikinta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A martaninsa ga kalaman na jigon jam'iyyar NNPP, mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar kan harkokin watsa labarai Abdulrashid Shehu ya ce waɗannan kalaman ba za su sanya gwiwar mai gidan nasa ba a ƙoƙarinsa na ganin ya samar wa ƙasar da kyakkyawan shugabanci.
A wannan ra'ayi ne na kansa wanda maybe watakila yana da wani buri wanda yake so ya cimmawa. Mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, cikin yadda Allah, Allah ya hore mishi lafiya, kuma idan ya ga lokaci ya yana da ra'ayi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi damar ya nemi wannan shugabanci. Don kalaman irin su Buba Galadima, ina mai tabbatar maka ba zai kashe mana gwiwa ba.
Amma ko a cikin jam'iyyar shi Atiku Abubakar akwai masu adawa da sake tsayar da shi takara irin su Bode George haka, shi ma ya fito ya bayyana cewa idan aka tsayar da shi takara kamar jam'iyyar PDP za ta samu matsala.
Ka taɓa neman abu dama baka samu ƙalubale ba? A cikin gidanka ma za ka nemi abu ma ka samu ƙalubale, balle a batu na siyasa wadda za ka ga cewa idan Allah ya baka daraja da ɗaukaka da karɓuwa ka samu irin wannan ƙalubale. Duk waɗannan wasu mutane ne waɗanda ba su da wani makoma a siyasar wannan ƙasa, wanda kuma al'umma sun riga sun san makomarsu, sun san kuma ra'ayinsu, su takarar ce a gabansu. Mu yanzu ba batun takara ba ne a gabanmu, magana ake na ganin cewa an samu wani layi kamar yadda yake bayyanawa cewa batu na sabuwar tafiya. Tafiya ce wadda kowane ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
A bisa bayanin da kake yi, idan a wannan sabuwar tafiyar kamar shi Atiku Abubakar a shirye yake ya ja ya ba wani idan haka ita wannan tafiyar ta ga fi dacewa?
Duk wata tafiya da za a yi, ina mai tabbatar maka za a yi ta ne bisa tsari da dokokin dimokuraɗiyya. Duk wanda yake da sha'awa ɗan dimokuraɗiyya zai zo a dama da shi.
Shi ma a nasa martanin, wani abokin tafiyar siyasar Malam Nasir El Rufa'i, Comrade Sanusi Mai Kuɗi, ya ce kalaman na Buba Galadima kamar shiga shaɗo ba shanu ne domin shi ba ɗan jam'iyyar SDP ba ne.
Duk mai hankali wanda ya sa abin da ke faruwa a Najeriya ba zai ji mamaki saboda Buba Galadima ya fito yau nan kalamai ba. Na farko dai, ba bakin Buba Galadima ne mizanin auna cancantan ko mutum ya dace ya tsaya zaɓe ko ya shugabanci mutane ko a dawa ko ba a dawa ba, a'a, ƙuri'ar talakawa ce. Kuma Malam Nasiru Rufai ana da jam'iyyu fiye da 70 a Najeriya. Ya zaɓi wanda ra'ayin shi ya bashi. Wannan jam'iyyar Buba Galadima ba a ciki yake ba, yana cikin NNPP ne, jam'iyyar Kwankwaso, bayan an kore shi daga tafiyar Buhari. Kar ka manta, Buba Galadima yana sahun gaba a tafiyar Buhari. An tsaya zaɓe so uku ana ɓari. Bayan da aka yi matafiyar Muhammadu Buhari gyara, Su Malam Nasiru El-Rufa'i suka shigo, Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To Buba Galadima har ya mutu ba zai manta da Nasiru El Rufa'i ba, domin sun maida tafiyar Muhammadu Buhari saniyan tatsa da suke shan nono, su bukatan su na biya amma bukatan Buhari bai kai gaci ba.
A zahiri dai siyasar shekara ta 2027 za ta kasance mai jan hankali a Najeriya, ganin yadda tun ba a kai rabin wa'adin mulkin gwamnati mai ci yanzu ba, fagen siyasar ƙasar ya fara ɗumama. Kuma ko shakka babu kace na ce irin wannan zai ƙara ƙamari yayin da shekarar zaɓen ta ƙara matsowa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kun ji cewa fiye da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam 20 na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa Falasɗinawa a Gaza na fuskantar barazanar shafewa daga doron ƙasa. To gaba cikin shirin za mu je Ghana, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukuna, inda gwamnatin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamitin ƙasa na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kwamitin, wanda ya ƙunshi dukan masu ruwa da tsaki a yaƙi da fataucin ƙwayoyi, zai mai da hankali ga neman hanyoyi da dabaru domin shawo kan wannan matsala da ta riga ta zamewa ƙasar, wato da take yi wa ƙasar ƙafar ungulu. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Ministan Shari'a na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Mai Shari'a Aliyu Dauda ne ya ƙaddamar da wannan kwamiti, wanda ya buƙaci ganin ya haɗa kai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na yaƙi da miyagun ƙwayoyi domin tunkarar matsala a matakin ƙasa da ƙasa.
Le mandat qui vous est confié est exigeant car reposant sur l'espoir pour notre jeunesse, pour nos familles et pour la stabilité de notre nation.
Wannan aiki da aka damƙa ma kwamitin ya dogara ne kan fata ga matasa, iyalai da kuma zaman lafiyar al'ummar ƙasar.
Cette commission, qui en outre investi de coordination des politiques sectorielles en matière de lutte contre la drogue, de la supervision de la collecte, de l'analyse.
Wannan hukumar, wacce ita ma aka ba wa amana ta ayyukan daidaita manufofi cikin yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, sa ido, bincike da yaɗa ingantattun bayanai kan lamarin miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe kuma ya ce da haɗin gwiwa tare da abokanan hulɗa na duniya. Ganda Salai, shugaban ƙungiyar Adena da ke fafutukar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, ya yaba da wannan tsari duk da cewa shine karo na farko da aka samar da irin wannan kwamitin. Akwai yiwuwar za a yi abin da ake buƙata.
Sabon salo ne, sabon aiki za su yi, za su yi aiki sosai tunda kwamite ta kumshe da minister da yawa, minister wajen 10 wani abu, har da mu 'yan farin hula ba a taba saida shi ba a ce to gata an ka zamna da kwamita sai wanga gami da ya yi kyau, ya yi kyau sosai. Muna tamani yanzu kwamite tun da an ka ƙawata ma mun fara aiki, ba ce bai sai a jira sai watan juwan, a'a, tun yanzu kullum insha Allah muna ta kama aiki bisa wannan harkoki.
Ko da yake Foda Hamidu, ɗan fafutukar farar hula da ke Yamai, na ganin a wadata kwamitin da kayan aiki domin a tunanin shi yaƙi da fataucin ƙwaya na tafiya da yaƙi da ta'addanci.
Wannan harka na fataucin ƙwaya mutane suka bizire suka mai da abun kasuwa kuma ya kawo yau ta'addanci a duniya gaba ɗaya ma, ba ma a Nijar ba. Kenan wannan kwamiti ba ƙaramin kwamiti ba ne, kwamiti ne mai daraja tunda yau duk kwamitin da ya zamanto ya ce zai yaƙi da fataucin ƙwaya, lalle yaƙi ne zai da ta'addanci, kuma mun san ta'addanci ba abun wargi ba ne. Dole ne kwamitin nan sai an bashi kayan aiki ƙwararru, ya zamanto kuma an sa mutane masu inganci, mutane wanda ya zamanto masu son Allah, masu son ƙasa. Kenan ya kamata sarakai da malumai da su 'yan farar hula masu gayi a shi ya zamanto suna cikin wannan abun, don saboda in an waye ma mutane kanu, mutane suka gane illar fataucin ƙwaya.
Domin ƙarfafa yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, Jamhuriyar Nijar na tafiya da manyan ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman Yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya game da fataucin miyagun ƙwayoyi da abubuwan da suka shafi tunanin mutum ta 1988.
To da Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu kuma bari mu je ga batun tattalin arziki a Ghana, inda manazarta a ƙasar sun fara yin kira ga hukumomi su ƙarfafa nasarar da aka samu ta farfadowar darajar kuɗin ƙasar CD a baya-bayan nan tare da kiyaye yiwuwar komawa gidan jiya.
Kuɗin Ghanan wanda ya haye zuwa CD 17 a kan dala ɗaya a 2023 yanzu ya dawo CD 14 a kan kowace dala ɗaya, abin da ke nuni da alamun juriya. Ga rahoton wakilinmu na Ghana Fahad Adam daga birnin Accra.
Darajar kuɗin Ghana CD na ci gaba da farfadowa a baya-bayan nan, inda yanzu dala ɗaya ta Amurka take rangaji a kan CD 14, na lamarin da masu sharhi da manazarta ke jinjina wa gwamnati a kai. Sai dai sai yi gargaɗin cewar dole ne hukumomin su mayar da hankali domin ganin darajar CD ta ci gaba da farfadowa. Lokacin wata hira da manema labarai, babban gwamnan bankin ƙasar ya ce kwanakin faduwar darajar CD a kan dalar Amurka ya zo ƙarshe. Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas wani manazarci ne akan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Ghana.
Ni na ra'ayin dangane da dalilan da suka janyo farfadowan takardar kuɗi na Ghana Cedi, kamar kan da gwamna Dr. Siyama ya bayyanar, ina jin akwai wasu dalilai. Idan aka duba ƙoƙari da babban bankin ƙasar Ghana ta yi na sayan zinari da kuma adana shi, ya tabbatar da aminci da kuma yarda a fannin waton farfadowan takardar kuɗi na Ghana Cedi a bainar jama'a da kuma 'yan kasuwa da masu niyyar zuba hannayen jari a cikin ƙasar Ghana. Haka zalika, idan aka lura kuma yarjejeniya da aka kulla tsakanin gwamnatin Ghana a shugabancin Dr. Siyama da kuma ɓangaren asusun ba da lamuni na duniya IMF ya ƙara wato inganta yanayi na fatan alkhairi tsakanin 'yan kasuwa, masu zuba jari da sauran al'umma, cewa lalle yanayin tattalin arziki da kuma farfadowa na waton takardar kuɗi na Ghana Cedi zai zamo waton wani abu da za a lura cewa zai tabbata a cikin wannan shekarar.
Darajar kuɗin Ghana CD ta daina faɗuwa na mafi tsawon lokaci akan dalar Amurka a baya-bayan nan tun daga watan Disambar shekara ta 2024, inda har ma yanzu darajar CD ta fara farfadowa akan dala. Wasu bayanai daga bankin Ghana da kuma wasu bankunan kasuwanci sun nuna cewa ya zuwa watan Afrilun shekara ta 2025 kuɗin na ƙasar Ghana CD ya ƙara daraja da kaso 2.76% idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Kuma hukumomi a ƙasar ta Ghana sun bayyana kyakkyawan fatan cewa farfadowar da kuɗin ƙasar CD yake yi zai taimaka wajen samun sauƙi a hauhawar farashin kayayyaki a cikin watanni masu zuwa. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, ƙwararru a fannin sinadaran guba sun shawarci manoma da hukumomi da sauran al'umma su riƙa yin kaffa-kaffa da bin ƙa'idoji wajen amfani da magungunan kashe ƙwari da sauran sinadarai. Masanan sun bayyana hakan ne yayin wani taron bita da wayar da kai da kuma faɗakar da jama'a kan yadda za su kare kansu daga sinadaran guba. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cibiyar binciken sun ce taron tamkar wani rigakafin guba da tafiyar da sha'aninsu ne idan an samu tsautsayin fitarsu. Masana a fannin muhalli da kula da sinadaran guba sun gabatar da kasidu inda suka yi bayanai da kuma ƙididdigar hatsarin illolin sinadarai da ƙa'idojin sa idon hukuma kan sinadaran feshin ciyayi da takin zamani. Farfesa Lawan Muhammad Umar na cikin waɗanda suka gabatar da kasidar.
To in ka kalli kamar manomi, shi manomi yana cikin harkar noma, amma kuma yawanci daga cikinsu ba su da ainihin ilimin da zai ba su dama su aiwatar da aikinsu daidai. A wajen yin wannan aikin nasu sai kaga sun gurɓata kansu, su gurɓata muhallin nasu. Yanzu ka zo fesa magani ko ka zo sa taki, baka san yadda zaka sa shi daidai ba. Ya yafu ya zuba cikin ƙasa ko ya zuba cikin ruwa, ruwan nan ya kwaranya ya taru. Shi kuma shuka ka saka mata yayi yawa. Abincin da ka shuka ka samu shi wannan chemical a cikinsa. An je an sayar da wannan abincin a kasuwa yana ɗauke da wannan chemical ɗin. Ko kuma an je an ajiye shi a store an sa mishi magani saboda ɓera ko ƙwari, ko wannan maganin da aka sa mai abinci ya tsotsa. Saboda kai kuma da kake can a kwance a jiyare baka san gona ba ka ci wannan abincin. To me zai faru? Sai dai ka ji ana zancen cewa koda ta tsaya, ko ka ji ana zancen hanta, sai a dinga zancen diabetes, hypertension. To duk waɗannan abubuwan kaga gurɓatar wannan abun shine ya janyo su.
Cibiyar binciken da bin diddigi da kimanta sinadaran guba da suka shirya taron bitar sun bayyana cewa girman haɗarin da jama'a suke ciki sakamakon gubar feshin maganin ƙwari babbar barazana ce ga ƙasa da lafiya da muhalli da kuma wadatar abinci. Dr. Salihu Ibrahim Ismail shine shugaban cibiyar ta Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse.
Duniya tana fuskantar wani ƙalubale, wato na yawaitar guba. To wannan taro da muka shirya shi domin mu wayar da kan mutane domin cewar wannan matsala fa ta samun gurɓacewar muhalli, gurɓacewar ruwa, gurɓacewar iska, gurɓacewar abubuwan da muke ta'ammali da su, ba wai iya abinci kaɗai, hatta irin lemuka da muke sha, mayuka da muke shafawa, kuma galibi abin da ake amfani na su sinadaran nan akwai ƙa'idoji da ake amfani da su.
Ita kuwa Dr. Rabi'atu Kabir Mustapha bayani da shawarwari ta bayar game da yadda jama'a suke amfani da robobi.
Bai kamata a ce an bar su a rana ba ko kai amfani da su bayan sun sha rana. Yayin da suka shiga yanayi na zafi, abubuwan sinadaran da aka amfani za su rinƙa shiga cikin lemon ko ruwa, kai kuma za ka ɗauka ka sha.
Masanan sun kuma bayyana cewa wata ƙididdiga ta nuna cewa miliyoyin mutane ne suke mutuwa a duk shekara a duniya baki ɗaya, kuma sinadaran guba ne ke kashe su amma ba tare da an sani ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, rahotannin samun karuwar mutanen da aka yi wa kisa da gangan waɗanda ake zargin 'yan uwansu da aikatawa na ci gaba da jan hankula. Ko a baya-bayan nan an samu wani matashi da ake zargin ya kashe mahaifinsa a jihar Jigawa, da kuma wata matashiya 'yar shekara 18 da ita ma aka zarge ta da kashe mijinta kwana 9 bayan an ɗaura musu aure a Kano.
Ina cikin gida a zaune, da yake maƙocina ne shi wannan mai gida. So gidansa yana kallon gidana shi mahaifinsa. Sai na ji ya fito yana ihu yana ce min gidan Salisu ba lafiya. Da muka ɓalla bogula aka shiga ciki aka sami yaro a cikin jini. Na tambayi yaro, "Salisu, waye maka wannan aiki?" Sai ce, "Wallahi matata ce."
Shin menene ke janyo wannan kashe-kashe? Kuma yaya girman matsalar take? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To da maraicen gobe Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shiri, na haka masu sha'awar shiga sai su aiko mana da sakonninsu a hausa@bbc.co.uk. Yanzu kuma sai Awwal Ahmad Janyau da labarin wasanni a taƙaice.
Paris Saint-Germain ta tsallake zuwa zagayen ƙarshe a gasar zakarun Turai bayan doke Arsenal gida da waje. Fabian Ruiz da Achraf Hakimi ne suka ci wa PSG ƙwallayenta biyu a ragar Arsenal a jiya Laraba. PSG ta tsallake ne da jimillar ƙwallaye 3-1.
Ni ne Alhaji Erkel, kuma ɗan goyon bayan Paris Saint-Germain. To alhamdulillahi, sun ma Arsenal abin da ba a tsammani gida da waje. Bana lokaci yayi na Paris ta ɗauki Champions League, tunda tana cikin lokaci.
A ranar 31 ga Mayu ne PSG za ta haɗu da Inter Milan wadda ta fitar da Barcelona. Arsenal kuma ta barar da damar zuwa zagayen ƙarshe ne karo na biyu a gasar zakarun Turai da fatan lashe kofin karon farko a tarihinta.
Sufiyana Tukur dan Nijar ne ni, yana mai ta 'yan uwana magoya bayan Arsenal juyayi da wannan rin nasara da muka yi a hannun PSG.
Sunana Alhaji Yaman mai Arsenal. A wasa bai daɗi ba gaskiya. A wannan kakar wasan ita ce mafi muni a gurinmu. Champion League ɗin da muka sa rai wanda bamu taɓa ɗauka ba ana kiran mu kofi haram, sai gashi ya tabbata kofi haram ɗin ne akan mu.
A yau Alhamis ne kuma Manchester United za ta karɓi bakuncin Athletic Bilbao a Old Trafford a gasar Europa League zagayen dab da ƙarshe. A kara ta farko United ce dai ta zura ƙwallo uku a ragar Bilbao. Kuma Manchester za ta nemi kare nasarar da ta samu ne a gidan Bilbao a makon da ya gabata. Athletic Bilbao dai za ta buga wasan ne ba tare da 'yan uwan juna ba Inaki Williams da ƙaninsa Nico Williams da ke jinyar rauni. 'Yan wasan da suka ci wa Bilbao ƙwallo 11 tsakaninsu. A gidan Bilbao ne dai za a buga wasan ƙarshe a Europa, kuma dama ce ga Bilbao inda za ta yi ƙoƙarin rama ƙwallayen da Manchester United ta zura mata a karawarsu ta farko. Lashe kofin Europa League dai babbar dama ce ga Manchester United na zuwa babbar gasar zakarun Turai a baɗi.
To da Awwal Ahmad Janyau zai sake dawa a shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasannin. To sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa muku. Babban labarinmu na cewa, ko kuma in ce na yin ƙarin bayani ne akan ƙaruwar kashe-kashe da gangan masu tada hankali a arewacin Najeriya. To iyakar shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya shirya shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.